Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Ku Bani Shawara da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A yau ma kamar kowane mako mukan ɗauko wani maudu'i mai mahimmanci a rayuwarmu mu tattauna shi tare da manya-manyan bakinmu kuma wanda ƙwararru wanda suka ƙware a cikin fannin tarbiyya ko kuma zamantakewa. Wani lokaci mutum yakan yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen tarbiyyar yaransa, amma kuma sai ya koka da cewa ai yaro na bayan na yi masa tarbiyya ya ɓaci, ya lalace, tarbiyyansa ta gurɓace. Me yake kawo haka? Shin gida ne ko kuma a'a a mahallin da ya fita ya je wajensa ya je cikin su ne suka ɓata masa tarbiyyansa? Yawa masu kallon mu da sauraron mu, a yau za mu duba tasirin muhalli a tarbiyya tare da babban baƙonmu Malam Zakariya Harun Jega, wanda masani ne sannan kuma masanin ilimin tarbiyya. Malam, muna sake marhabin da kai.
To, barka ka dai.
To yawa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shirya na zo mu kai tsaye ne, amma kafin mu shiga cikin maudu'in mu gadan-gadan za mu ansa wa'ansu tambayoyi da suka shafi zamantakewa, kana sai mu shiga maudu'in namu. Sai ku kasance tare da mu. Malam, kafin mu ci gaba akwai tambayoyin da aka aiko mana da suka shafi zamantakewa, muka ce bari mu ansa saboda tsoron kar lokaci ya muna halinsa ya kare ba mu ansa ba. Tambaya ta farko daga Najeriya ne, ba suna, take cewa mutum ne yana da mata ɗaya suna gidan haya, sai zai ƙara aure, sai zai ƙara auren ta biyu, amma gidan da suke ba inda za a sa amarya, sai ya biɗa wa amarya wani gida, amma gidan amarya ya fi na uwar gida kyau. Sai ce wa uwar gida ta yi haƙuri, in ya gama gini zai haɗa su dukkansu gaba ɗaya. Malam, shin ya yi adalci a nan?
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan shawaran da zan ba uwar gida, tunda an riga an yi haka kuma har ya ba ta haƙuri cewa dama ya fara gina bai isuwa ba ne, ya yi wannan aure ya samu wani gida na haya ya sa amarya, daga ganinta gida amarya ya fi na cikin, to ta yi haƙuri tunda ya ɗan ba ta haƙuri kamin ya kammala aikin sabon gidansa, kaga sai ya tare su gaba ɗaya.
Malam, ba ganin cewa ya kamata ya kama mata wanda bai kai wanda za a ce zai je daidai na uwar gida saboda kar rikici ya tashi?
A to, tana yiwuwa gida bai samu ba. In dai da hali gwargwadon dai gidan uwar gida shi ma ya diba gwargwadon ya kama wannan. In kuma ba a samu ba, to kamar inda ya faɗa dai, ta yi dai haƙuri har zuwa ya hanzar, shi kuma ya hanzarta kammala aikin ginansa don ya haɗe su gaba da wannan ya fi zama lafiya.
To muna fatan uwar gida za ta yi haƙuri har a kammala gini insha Allah. Sai tambaya take ta biyu take cewa malam, shin ya halatta idan ana bikin aure amarya ta kira 'yan kiɗa a zo a gida, a zo a buga musu kiɗi su yi rawa, amma mata kaɗai banda maza?
Wannan bai halatta ba. Bai halatta ba a kiro makiɗi ga 'yan wasa su zo suna ta kiɗe-kiɗe yana wannan, musulunci bai yarda da wannan ba. Kiɗa haramun ne ga musulunci. Saboda haka madadin su yi batun kiɗan nan, ai akwai abubuwan da ya kamata su yi, musamman wannan lokaci da mata suka waye wajen al'amura na addini. Su wasu wasunsu su kiro su rinƙa yi ma junansu wasiti, a kiro a tayar da wata malama cikinsu ta yi ɗan gargaɗi abin da ya shafi aure. Shi ya fi muhimmanci. Yaya za ta yi zamantakewa na aure yanzu, za ta je wani gida, tana buƙatar shawarwari.
Kamata ya samu su dattijai waɗanda za su masu nasiha ko wa'azi abin da ya shafi musamman wannan sha'ani na aure, zamantakewa gidan miji, na buƙata wayar da kansu ƙwarai da gaske.
Yanzu ma idan ka lura ma irin wannan kiɗe-kiɗen za ga in an zo kuma rawan tsakanin su ma Allah tuba rawan da za a yi za ga sai dai a ce Allah ya kyauta.
Ai barna ake wajen kiɗe-kiɗen da rawan.
To malam, maganan duf da ake cewa za a iya buga masalan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi ko yake matsayinsa.
Eh to, abin da kaman da an taɓe-taɓe, taɓin hannu da sauransu.
Na'am.
Amma wanga na zamanin nan, ai malamai sun ce wannan haramun ne.
To sai su sa sori kenan su haƙuri.
To sai haƙuri.
Ko da cewa babu, ko da cewa mata ɗaya ne.
To ko da mata ɗaya ne, amma in wasu kamar ba kiɗe-kiɗe ba ne, akwai kamar waƙoƙi na Hausa wanda babu kiɗi a ciki.
Na'am.
Kamar bayani ne, wasu hikimomi ne a zo a karanta musu kamar dai nasiha ko wa'azi, wannan labasa. Amma da abin da ya shafi kiɗe-kiɗe wannan haramun ne.
To Allah ya sa mu dace. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta gaba daga Saudiya, ita ma ba suna, take cewa malam, mijina ina zama da shi kimanin shekara 7, yana ce min baki iya girki ba da magana makamanciyar haka, saboda yayi amarya ba irin cin zarafin da baya yi min. Wace shawara za a bata malam?
To a nan shawaran da zan ba uwar gida ta yi haƙuri. Shi kuma mijin nasihan da zai mashi shine ya yi kuskure. Ko da bata iya abinci ba, kun yi shekaru tare, ƙila amaryan da ka auro ta fi ta iya girki. To a nan ba za ka bayyana mata cewa ke baki iya abin, wannan yana sosa rai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance bai aibanta abinci, an kawo mashi abinci bai aibantawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan kamata ya yi, ai ba kullum take yin abinci mara daɗi ma, ranar ta yi abinci ya yaba, ran da ba abin nan sai ya ci ya yi maneji hakan. Amma gaskiya wani lokaci kurakure ne daga mazaje. Mace uwar gida ko amarya ta yi abinci ta kawo, ka ƙi yabawa ko kuma ka ce abincin nan babu daɗi, to za ta kaman za ta tozarta, ba za ta ji daɗi ba.
Zai iya ce ma amaryan kuma kin ga uwar gidanki abincin da ta yi ba da ka kuma sai ya haddasa rigima da rikici tsakaninsu.
To ya haɗa rigima tsakanin su, wannan bai dace ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi bai aibanta abinci, in ya sha'awa abinci ya ci, in bai sha'awa kuma sai ya ƙi ci, shikenan.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya samu dace malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Sai mu dawo cikin maudu'in nan malam.
Ta
Tasirin muhalli a wajen tarbiyya. Farko dai malam, muna son mu san me muhalli, saboda su idan aka koma larabci suna ce albi'a, turanci suna ce abun nan environment.
Environment ko.
To me ake nufi da muhallin nan malam?
To a nan tasirin muhalli a wajen tarbiyya. To da farko wannan tambaya taka, abin da ake nufi da albi'a. Kalmar albi'a a larabci daga fi'ilin aba'a, aba'a bihi wa tabawwa bihi, bi ma'ana nazalahu wa aqama bihi, ma'ana zama ga wuri.
Na'am.
Zama ga wuri kenan an ce albi'a shine almanzil, masauki ko mazauni ko gida. Ma'ana albi'a kenan ga yaren larabci. To amma wajen malamai na tarbiyya da sauran wasu malamai, yanzu idan an ce albi'a ana nufin mutanen da suke rayuwa a wannan wuri, suna rayuwa a wannan wuri, tana yiwuwa ya kasance gida ne, ko kuma mafi yawan lokutan suna haɗuwa a wani wuri su biya wasu buƙatunsu sannan su watse, gobe su dawo. Duk inda ake haɗuwa lokaci bayan lokaci a kullum ana iya kiran shi bi'a. Na'am.
Ma'ana kenan ba kawai wurin da za a zauna da shi shi ake kira bi'a ba. A'a, duk inda mutane za su yi wani gungu su zauna su biya bukatunsu ana kiransa bi'a.
Duk inda mutane yawa su biya buƙatunsu, yana ɗaukan albi'a, musamman su wannan taron jama'a ɗin.
Na'am.
Don haka a wasu littattafai ba bi'a ake ambata ba, a ce al-mujtama.
Na'am. Eh.
Al-mujtama ma'ana taron jama'a kenan. A taƙaice Taron jama'a da suka taru a wani wuri, a wani mahalli wanda imma zama ne za su yi na tabbataccen zama kamar gida, ko zama na wani ɗan lokaci kamar shago ko kasuwa ko ma'aikata ko makaranta da sauransu, duk suna ɗaukan suna mahalli.
Na'am. Ko makaranta. Za mu zo duk mu yi bayani a kan shi.
Za mu zo insha Allah.
Tai malam, bari mu duba mahimmancin kafin mu zo mu duba ɓangarorin shi mahallin wanda ya kamata a ce mun yi magana filla-filla a ciki.
Na'am, na'am,
Shin tana da wani mahimmanci wanda za a ce dole sai an mai da hankali a kanta wajen tarbiyya, malam?
na'am, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Muhalli yana da muhimmanci, wato environmental influence, tasirin muhalli a wajen tarbiyya abu ne mai girma.
Na'am.
Tasirin nan imma ya kasance ga mutum shi ɗaya ko kuma ga taron jama'a za su tasirantu da muhalli. Don haka ga Larabci ma akan ce, Laraba sukan ce al'insan Ibnu mujtama'ihi, mutum ɗan jama'an da yake rayu a cikinsu na, ma'ana shi ɗaya ne daga cikinsu. Ko kuma su ce al'insan madaniyun bi tabi'ihi, mutum ga ɗabi'ansa wato ɗan jama'an da yake rayuwa da shi, yana ɗaya daga cikinsu, ɗabi'ansa da halayensa da sauransu.
Ɗan gari ne.
Wannan kenan. Saboda haka muhalli yana da tasiri mai girma. Wata makaranta ce babba wanda tasirinta yana da girma ƙwarai da gaske. Wani lokaci ma tasirinsa yana fin tasirin iyaye ko tasirin makaranta.
Na'am.
Na'am.
Ta wani ɓangare malam yake zamantowa tasirin sai fi ƙarfi bisa ga tasirin iyaye?
Wannan.
Tunda su za idan ka lura, idan ka duba za ga su suke assasa tarbiyyan yaro. Idan ta yi ƙarfi za a ce masha Allah ba za a samu matsala ba. To ta wani ɓangare za ta kasance tana da illa ga tarbiyyan iyaye?
Kwarai da gaske. Wato ta ɓangarori da dama.
Na'am.
Domin ita wannan makaranta na muhalli ko taron wannan jama'a ɗin suna iya tasiri akan aƙidan yaro,
Na'am.
akan imaninsa, akan addininsa, ibada kenan. Sannan tasiri gare shi a ɓangaren yarensa. Ya taso da yaren uwa, to yaren nan na unguwa ko jama'an da yake cuɗanya da su suna iya canza mashi yare. Sai ga domin mafi yawan lokuta yana tare da su, yana ɗaukan yaren su ne. Kaga ta ɓangarori guda biyu kenan. Ɓangare na uku, al'adu kuma. Muhalli yana tasiri ga al'adar mutane. Yaro ya tashi da wani al'ada, ɗabi'a kyakkyawa da gida, amma da ya cuɗanya da wasu daga waje, cikin ƙanƙanin lokaci sai su canza mashi ɗabi'a da al'ada.
Na'am.
Sannan kuma ilimi da wayewa da kuma salon rayuwa, duk yaro yana tasirantuwa da jama'an da yake rayuwa da su a waje bayan ya hito da gida. Ta wayannan ɓangarori za mu yi bayanin su nan gaba insha Allah dalla dalla.
Sai malam, idan muka koma ta ɓangaren addini, ta wani hanya shi yaro ko kuma in ce ɗan adam yani, to tunda saboda ƙarami da babba duk bi'a za ta iya tasiri a kan shi.
Canza su ba?
Ta wani ɓangare zai iya yi masa tasiri wajen addininsa ita bi'a ɗin?
Ina inda zai tasiri yaro, abin da aka koyar da shi a gida, yaro ko babba, idan ya fito daga waje, dama mun ce kalmar bi'a tana da faɗi, taron jama'a makaranta suna iya canza addini yaro.
Na'am. Na'am.
Abokan yaro waɗanda yake hulɗa da su suna iya canza mashi addini. A nan ta ɓangaren yana cuɗanya da su, ya yi abota da su. To saboda haka cikinsu idan an yi dace wa'annan abokai nashi mutanen ƙwarai ne, to kaga za su taimaka mashi wajen ya ci gaba da kyawawan ɗabi'u, kyawawan addini, wannan ma'ana ɓangaren sallah, lokacin sallah yayi za su rinka zuwa masallaci tare, za su taimaka mashi wajen gyaruwansa. Idan aka yi ba a yi dace ba, wa'annan jama'a da yake rayuwa da su mutane ne ba su damu da addini ba, mutane ne ba su damu da ibada ba. To sannu a hankali, sannu a hankali za su yi tasiri a kansa Ya zama to da yana yin dan sallah, ya zama yana zuwa masallaci, idan yana tare da su aka kira sallah sai su hana shi tahiya hankali, shi ke hai ya saba da wannan.
Ya zamanto shi wanda ya zo da shi.
Ta wannan ɓangare za su yi tasiri akan aƙidansa da addininsa gaba ɗaya.
Ko kuma abin da yadda ya addabi mutane yanzu, abin da ake kira tsatsauran addini da sauransu, wanda mutane wani lokaci suna wuce iyaka a wajen tabbaka addini ɗin, har a samu wasu tunani wanda ba sa ma cikin addini, sai ga shi ma ya tashi da irin wannan.
Na'am. Haka ne. Shi ma yana iya fadawa cikin wannan idan ya fada cikin wannan matasa masu tsauran addini, ko kuma ba su ma fahimci addini ba, shi kenan sai ya bi sawunsu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Bangare kenan. Wannan nan abin da nake son jawo hankalin iyaye da kuma sauran jama'a gaba ɗaya. Wato ga
Mm.
ɗabi'an mutum, yaro ne ko babba, yana tasirantuwa da abin da yake gani. Shi mutum, musamman yara, sun fi son at-taqlid, suna kwaikwayon babba. Duk abin da
Yadda muka yi magana cikin darussanmu da suka gabata.
na'am, duk abin da suka ga an aiwatar, to suna son su yi koyi da wannan abu.
Mm. Mm.
Saboda haka yaro ya fito da gida, abin da yake gani a unguwansu tun daga maƙautansa da abokansa a makaranta, duk za su yi tasiri a kansa.
Na'am.
Abin da yake gani zai tasiri a wajensa. Domin malaman tarbiyya sun ce abin da mutum yake gani, wato saduwa ko kuma tattaunawa tsakanin mutane, yana da hanyoyi guda biyu.
Mm.
Akwai tattaunawa ta hanyar magana, akwai tattaunawa ta hanyar abin da ake gani.
Mm.
Baka ce wa mutum komi ba, a ka aiwatar da wasu ayyuka sai ga yayi koyi da kai.
Na'am, ƙwarai.
Suka ce tattaunawa ta hanyar magana wannan yana da kashi 7 cikin 100. Amma ta hanyar gani, ka aiwatar da wasu ɗabi'u, wasu ayyuka, ka yi wani ɗan ishara da jikinka, yaro yana gani, abin nan da ya gani zai tasiri gare shi kashi 93 cikin 100.
Kuma a take ma zai aikata shi.
A take zai ƙoƙari ya aiwatar da wannan abu da ya gani.
Mm.
Yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Kamar mutum ne yake shan taba,
Mm.
sai ga ɗansa, ya aiki ɗansa ya je ya so masa taba. To ya kunna taba ya sha. To amma sai ya yi ma ɗan nan gargaɗi, ka shaidinka da shan taba, in na ganka kana shan taba sai na baka kashi.
Mm. Mm. Mm.
Taba ba ta da kyau, tana kawo illa ga lafiya da dukiya da sauransu.
Kuma gobe sai ka sake aike shi.
To gobe kuma ya sake aikansa.
Mm.
To kaga maganan gada ya mashi da cewa kada ya sha taba yana da kashi 7 da cikin 100.
Mm. Na'am.
Amma shi aikin da yake yi, yaro yana gani kullum kana shan taba sai ɗauka abu na ƙwarai ne, yana da kashi 93 cikin 100.
Na'am.
Ya ku iyaye, ya ku yan uwa masu sauraron mu, ku ba da amsa. Shin wanne ne zai rinjayi?
Ya salam.
Na'am.
Mm. Ai wannan
A ba da amsa wannan masu kallon mu
ina muna jiran ku masu kallo ku ba mu amsa wannan tambaya da malam yayi.
sai su ba da amsa, wanne ne zai rinjaye?
Na'am. Mm.
Shin kashi 93 cikin 100 ko kashi 7 cikin 100?
Ya salam. Mm.
Wannan shi ne.
Wannan ma malam yake tuna min da misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya nake gani.
Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su yi aski.
Eh.
Sai ba su yi ba, suna ganin kamar an zalunce su a lokacin.
Eh.
Da ya shiga Ummu Salma
Ta ba da shawara.
ta ba da shawara akan ya je yayi. Yana yi, kaga su ma sai suka yi.
Ƙwarai da gaske. Shi kenan. Saboda haka shi aiki yana da tasiri fiye da magana.
Mm. Na'am.
Da suka ga annabi ya aiwatar ba tare da ya ce masu komai, kowa ya tashi ya zabura ya aiwatar, masu aski suna yi, masu yanka suna yi.
Na'am. Ya salam.
Wannan tasirin wato abin da ake gani kenan fiye da magana.
Mm. Tai malam, ka ce kuma muhalli yana tasiri ga yaren yaro. Ta wane ɓangare?
Wato muhalli
Ko ta yaya za a ce yake tasiri ga yaro?
yake tasiri ga yaro ƙwarai da gaske.
Eh. Na'am.
Da mun ce muhalli
Mm.
a nan, tun daga idan yaro fito da gida, maƙauta sun shiga ciki. Maƙocinka yana da haƙƙi a kanka, kai uwarka ba shi haƙƙin, domin yana iya kawo tasiri ga tarbiyyar gidanka.
Mm.
Imma kai Ko kai tsaye ko a kaikaice. Saboda haka kaga maƙoci ya shiga cikin maƙoci da maƙoci da mutanen unguwa duk za su iya zama masu tasiri ga tarbiyyar ɗiyanka.
Na'am. Mm.
Ta wace hanya? Mutanen unguwan nan da su yaronka zai mu'amala. Idan ya fito cikinsu akwai abokannansa. Wajen karatu ne, ko a wajen wasa, ko a wajen tafiya masallaci, ko a wajen wata mahaɗa ta haɗa su, duk suna iya tasiri a kansa.
Mm. Na'am.
Na'am.
A nan malam, wani lokaci za ga musamman ma matasa, za wani lokaci suna da wani 'yan yare-yare nasu wanda idan aka yi su kawai suke fahimtar wannan yaren nasu.
Mm. Mm. Suke fahimta wasu kalmomi.
Can gida sukan yi masha Allah an koya masa lafuzza masu kyau wanda zai faɗa ma abun nan wanda yake gaba da shi ko ƙasa da shi.
Mm.
Amma da zaran ya zo ya shigo cikin wannan muhallin ya samu irin wannan kalmomin, sai ga sun yi masa tasiri a yarensa.
Mm. Eh.
Shin wannan ɓangare kake nufi malam?
A ƙwarai da gaske.
Mm.
Dama akwai ɓangarori da dama wanda yaro ke kamar yadda na faɗa, waɗanda za su zauna tare da yaronka za su yi tasiri ga yaronka.
Mm. Na'am. Mm.
Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu misali, ya ce misalin wanda za a zauna da shi yadda zai tasirantu ga mutum kamar misalin mai sai da turare ne
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
da mai zuga-zugi. To mai sai da turare idan ka yi kusa da shi, in ma ka sai wannan turaren ko kuma ya baka kyauta ka ɗan shafa, kaga za ka samu alheri, za ka samu ƙanshi.
Mm. Mm.
To amma shi wancan maƙeri zuga zuginsa idan yana ya zuga wannan abubuwa ya abin nan, hayaƙi da ƙura za su tashi, hayaƙin nan da wuta za su cutar da kai.
Mm.
To haka nan idan ya kasance shi ba mutumin kirki ba ne, haka zai tasiri gare ka.
Na'am.
Na'am, kamar yadda idan mutumin kirki ne zai tasiri gare ka. Na'am.
Tai malam,
Bari in ƙara ba da wani babban misali ta yadda mutane za su fahimta tasirin bi'a.
bismillah malam. Mm.
Yanzu mu ƙaddara mutum yake da 'ya'ya huɗu, ƙila an haife su lokaci guda, tagwaye.
Eh, na'am.
Ai ba mamaki. Ina jin bara akwai hoto da na gani a bara, akwai wata mata musulma, ina ji 'yar Misra, ta haifi 'ya'ya shidda, ina jin a Saudiya, kuma ɗiyan lafiyarsu lau.
Eh, ya salam. Allahu akbar. Eh, ana
Na ga hotonsu ne. Ta ce
akwai wasu hotuna ma da ake tura ana cewa wata ta haifi 12, amma ba mu san ingancin wannan shi.
to amma shi wannan na shida ɗin nan shi ya inganta.
Na'am.
To almuhim abin da nake so, misali nake so in bayar a nan, mutum ne yake da 'ya'ya huɗu, an haife su kila asibiti, lafiyansu lau.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Aiwa.
To yanzu ka ɗauki 'ya'yan nan ka rarraba su a ƙasashe huɗu alal misali.
Mm.
Ɗaya misalin an haihu a nan, kana nan zaune a cikin Sudan.
Na'am.
Ka ɗauki ɗaya ka jefa shi a America, ya zauna a Los Angeles. Na biyu ka jefa shi can Japan a Tokyo,
Ya salam.
a wajen wayannan mutane waɗanda ba musulmi ba.
Mm.
Na uku ka jefa shi can Almaniya, dan Germany kenan,
Mm.
kila a Bonn, ka jefa shi a wannan gari wajen mutanen waɗanda ba musulmai ba. Shi na huɗu sai ka jefa shi a Najeriya, kuma ka jefa a Kano a cikin musulmai, kila ma unguwan kamar Gadon Kaya, ga masallaci, ga makaranta, ga wurin darussan ilimi, duk suka tashi.
Mm. Mm. Ga wurin darussa da sauransu. Mm.
To bayan shekara 20 ka tara wa'annan ɗiya naka, ka bincike su, ka dibi kowanne a ɓangaren addininsa, ya addininsa yake, ɓangaren ɗabi'u, ɓangaren al'adu, ɓangaren ma'ana yanayin rayuwa, ya suke gudanar da rayuwa.
Na'am. Rayuwa. Na'am.
Ka gani ya za ka same su. Babu shakka za ka samu bambanci tsakanin su.
Ƙwarai.
Kila wanda ka sanya shi a can Los Angeles, musamman bara an ba su dokan cewa auren jinsi ma babu laifi, namiji na iya auren namiji. To kaga su ya tashi a can wannan gari, bai san wani addini ba, duk abin da mutum yake so. Yan mata ma ba ma magana mata, Abinda yake haramu a wajensu ka tilasta ta.
Mana zai zo maka da irin wannan tunanin.
Komai zai zo maka.
Komai abin da su suka ya koyo daga can zai zo maka.
Abin da ya koyo daga can Zai zo maka da shi. Za ka same shi a ɓangaren addini, ba za ka samu wannan. A ɓangaren al'adu, kila yana iya tawo maka da guntun wando, ya sa maka wannan Jacket
Jacket. Hana sallah suke cewa.
Hana sallah. To kila ma aski ma zai yi rabi ne ya bar rabi. Za ka same shi wannan ɓangaren. A wani ɓangaren kuma kana iya samun wani kyakkyawan ɗabi'u gare shi. Misali, za ka same shi mai haƙuri da juriya da tsari Tsari, ba saba doka, bai san saba doka ba, da kuma cika alkawali.
da kuma tsari a wajen rayuwa za a ce.
Wannan kana iya samun shi a wajensa. To haka nan in ka binciki yaran nan gaba ɗaya, to wanda ka jefa shi a Kano can cikin musulmi.
To malam, kafin mu ji yashi na Kano zai kasance, za mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo sai mu ji ya zai kasance.
Har lokaci. Na'am.
To yawa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Wato wasiƙu zuwa ga 'yan uwana ɗalibai. Malamai suna cewa wato matashi shine fatan gobe. Matashi da matashiya su ne kamar wato kalbul umma annabid, zuciya mai bugawa, tataccen addini, nagartacce, babu sofa ne, ba gada-gada, ba tsiyata ko ciki. Ka yi binciken duk abin da zai amfane ka. Amma abin bakin ciki, wasu na bata lokaci ne akan wasa da chatting da aikin banza da games. Wasu ma abin yi muni kallace-kallace marasa amfani. Nana Aisha tana yarinya ta fara haddace ilimi, har ta zamanto wato taskar karatu. Ummu Habiba, dukkanin suna cikin ƙuruciya. Kada a zo a yi ƙarya, ƙarya a tufafi, ƙarya a karatu, ƙarya, ana ƙarya ta fuskoki iri-iri. Yo idan ungulu ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da adanta, yau menene kuma? To misali, wa zai gaya min abin da al-Imam al-Baiquni ya faɗa game da al-hadith al-musalsal? Just quick example. Yes, my brother. Wasunku iyayensu malamai ne, Allah na haskaka duniya da su. Kar ku zamanto lalatattu. Ku tsare gidanku da mutuncinku da kamalarku da murwarku.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin, yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Yau maudu'in da muke tattaunawa akan shine mahalli da kuma tasirinsa a tarbiyya, tare da babban bakonmu masani a ilimin tarbiyya, a Sheikh Zakariya Harun Jega. Malam, muna sake marhaban da kai bayan hutun rabin lokaci.
To barka ka dai.
Sannan kuma yan uwan, zan buɗe layin kira saboda kira neman shawara ko kuma tambaya akan abin da ya shafi wannan maudu'i da muke tattaunawa. Sai mun ji ku. Kafin mu je hutun rabin lokaci, kana ba da misali idan mutum yana da 'ya'ya guda huɗu ya rarraba su a ƙasashe daban-daban, har muka zo ga wanda aka bari Kano.
Ya rarraba su. Ta muka ce bayan shekara 20 idan ka tara su, da ya tashi cikin jama'a waɗanda suke musulmi, ya samu kyakkyawan tarbiyya.
Shi ko ya zai kasance,
Idan ka kalle shi a ɓangaren addini, aka ce alhamdulillah.
A ɓangaren ɗabi'u shi ma za ka ce alhamdulillah.
Mm.
A wajen al'adu zai zo maka da kaya kaftani da hula, ce masha Allah.
To, malam.
Kaga ya tasirantu da al'adu da kuma addinin mutanen nan da ya zama cikinsu da yare duk kome zai muka yana Hausa.
Mm. Mm. Har ma da yare zai iya tasirantu zuwa da shi. Sai malam, bari mu karɓi wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama Fatima daga Najeriya.
Ina neman shawara ne.
Taib, Malama Fatima, muna marhabin da ke, sai dai ki yi nisa da akwatin talabijin ko ki rage sautinsa saboda mu ji ki a nan yanda ya kamata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina neman shawara ne.
Bismillah Malama Fatima.
Ina da
Dan daga sautinki. To ina layin Malama Fatima yana da matsala. Na'am malam, kace tasiri ga
Kaga wannan jama'an da ya zama a cikinsu, wato sun tasirantu gare shi, yarensa, addininsa, al'adunsa da yanayin ma rayuwar shi gaba ɗaya da iliminsa, duk ilimin wa'annan mutane ne.
mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga wannan shine misali wanda ke bayyana mana tasirantuwan da mutane za su yi ga jama'an da suke cikinsu.
Mm.
Malam Sani, akwai ta aya guda can cikin Suratul Nisa'i wanda na so mu dan bayanin ta a gurguje.
Bismillah malam. Mm. Bismillah. Mm.
Cikin Suratul Nisa'i aya ta 36, wato ayan nan kamar duk tana magana akan waɗanda za su yi tasirantu da mahalli, ma'ana za su ba da gudunmawa wajen tarbiyya ta zamantakewan mutane.
Na'am.
A nan inda Allah maɗaukin sarki cewa wa abdullah wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum, har zuwa ƙarshe aya.
La tushriku bihi shay'a. Malam, kafin ka fassara wannan aya muna da wani kan layi kafin ta yi ta'aliki akan ta.
Ta
Assalamu alaikum. Malama Fatima ta dawo. Bismillah Malama Fatima.
Malam, ina neman shawara ne. Ina da
Sai dai ki ɗan ɗaga sautin ki ko kuma control ku ɗaga muna sautin Malama Fatima. Malama Fatima, ki rage akwatin talabijin ɗinki.
Ba na tare da akwatin talabijin yanzu.
Tayyib, tayyib. Bismillah.
Ina da mu.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah Malam Fatima.
Mijina ya kasance baya ibada. Tun ina halin haka.
To ina kamar akwai wani abu kusa da Fatima ko a control ko a wajenta wanda yake sa ba za mu ji magana ba.
akwai matsala.
Tai malam.
To wannan aya ta 36 a cikin Suratul Nisa da Allah ya umarni da kaɗaita shi da bauta, kada haɗa shi da komai, a yi ma iyaye bai kyautata ma iyaye.
Na'am. Mm. Na'am.
To a nan sai Allah maɗaukin ce a kyauta ma iyaye, sannan a kyauta ma ƴan uwa. To kaga a nan iyaye sun tarbiyyantar da yaro, yaro ya girma har Allah maɗaukin sarki ya yi mashi baiwa, dole ne ya kula da su.
Mm.
To kaga a nan iyaye akwai rawan da za su taka kenan wajen tarbiyyar ɗin da kuma na'am.
To malam, ina kafin mu ji wannan rawan dai again muna ba da haƙuri, za mu sake karɓan wani akan layi.
To
Assalamu alaikum.
ta an samu matsala
To layin nata ya yanke. Na'am malam, bismillah.
kenan.
Mm.
Ana maganar muhalli tun daga gida ke faruwa.
Mm. Mm.
Iyaye sai Allah ya mace wa bizil qurba, kyautata ma yan uwa waɗanda kake da dangantaka da su, kaga suna da tasiri wajen tarbiyyar ɗiyanka.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma aliyatama, marayu da miskinai, talakawa suna da tasiri ga tarbiyyar ɗiyanka. Ta wanda ɓangare tana yawa ce ya za su yi tasiri ga ɗiyana, wanda a ƙwarai da gaske suna da tasiri.
Shi ne abin tambaya malam. Mm.
Yanzu marayu da Allah ya azurta ku a cikin unguwanku, idan kuka bar su haka babu kula da cinsu da shansu da addininsu da tarbiyyansu, aka bari suka tashi suka lalace, da talakawa suka tashi suka lalace, to za su zama maku bala'i a unguwa.
Mm. Mm.
Su ne za su rinka shiga gidajenku suna yi maku barna, suna yi maku sata, suna maku ɗauke-ɗauke.
Mm.
Su ne za su zama 'yan ta'adda a unguwa.
Tun da dama nan suka tashi kuma ba inda suka sani in ba nan ba.
To nan suka tashi su to saboda haka sai Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da a kyautata masu, a kula da su.
Na'am.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni da mai renon marayi, ɗauki ɗawainiyansa, tarbiyyansa, addininsa, cin da shansa, kamar haka muke a cikin aljanna.
Ka haɗu. Mm. Ya salam.
Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan kuma makauci, sai Allah ya amince makauci. Kenan makauci shi ba yana da tasiri da zai yi ga tarbiyyar ɗiyanka. Makauta na kusa da na nesa.
Yani zai iya kasancewa shine mahalli na biyu bayan usra kenan idan yaro ya fito makwabci.
A ƙwarai da gaske, in yaro ya fito da gida, gidan makauci shi ne ke kusa da su.
Na'am.
Saboda haka makauci na da tasiri, a kyautata ma makauci. Makauci mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da shi, ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana horo na da kyauta da makauci har sai da na yi zaton cewa zai gadar da shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka babu laifi da ya girma sama da wato cutata wa makauci. Ibn Mas'ud ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zunubi ne wanda ya fi girma, sai ya ce mashi shirka da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wanne? Ya ce mashi ka kashe ɗanka domin gudun kada ya cinye maka abinci. Na uku ya ce shi ne ka yi zina da matar maƙocinka. Ka wannan zina haramun ce, amma da matar maƙoci kuma haramun ɗin ya yi tsanani, ya yi muni. To saboda haka a kyautata ma maƙota. Maƙota suna da gudunmuwan da za su bayar wajen kyautata tarbiyyar yara a unguwa. Bayan wannan sai ayan ta kawo wal jaril junub, wal jaril junub, makauci na nesa, wanda ke malamai sun yi saɓani da mai ake nufi da aljaril junub. Wasu sahibu bil jamb, wasu sun ce azzauja, wasu sun ce matafi, abokin tafiya, wasu sun ce a abokin ka wanda kake tare da su a kullum.
To malam, yau muna da wani akan layi, za mu karɓe shi.
Kenan na'am.
Assalamu alaikum. Ina yau layin nan namu yana da matsala.
To a taƙaice bayan wannan, bayan makauci daga wanda ya fi kusa da kai sai har mai bi mashi haka nan.
Eh, bismillah malam.
Idan ya kasance a unguwa gaba ɗaya mutanen unguwa sun haɗa kansu suna kyautata ma juna, sannan suna ƙoƙari wajen tarbiyyan ɗiyansu, kamata ya yi su haɗa kai su yarjejeniya tsakaninsu, kula da tarbiyya.
Na'am.
Kada a bari, kada mutum ya ɗauka cewa 'ya'yan shi kawai ne zai wa tarbiyya. A'a, 'ya'yan makauci, 'yan uwa, yaran unguwa.
Tunda kai za ka iya yi, za ka iya yin tarbiyyanka, amma kuma yaron naka zai iya fitowa waje ya haɗu da wa'ansu.
Na'am, ya haɗu da wasu.
Muna da wani akan layi kuma malam, bari mu ga idan layin zai yi muna yadda muke so. Assalamu alaikum. Malama Fatima daga Saudiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wurin ku?
Alhamdulillah. Bismillah Malama Fatima.
Fatan dai kuna lafiya. Alo?
Na'am, muna jin ki Malama Fatima. Bismillah.
Wallahi to ban da abin cewa sai dai in ce muna jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ubangiji Allah ya biya kuma Allah ya kara ma Africa TV ɗaukaka.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa ta fi haka.
Amin, amin.
Ina gaida malam sosai sosai.
Yana jin ki. Kina da tambaya ko tsokaci a cikin wannan shiri Malama Fatima?
Ok, to shikenan sai. Wallahi ba abin da ke gare ni kawai dan dai in gaida ku ne.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai, Allah ya amfana. Kai malam.
To muna bayani kaga makauci.
Sai nake cewa idan kai kace za ka lura da tarbiyya, kai naka kawai ka sani. Tunda nakan shi ma zai fito.
Na'am.
Zai haɗu da wa'ansu wanda ba tare suke ba. Kaga kenan idan ya zamanto wa'ancan su makwabtan ba su kula da nasu ba, nakan ya fito za su yi tasiri a kan shi.
Zai haɗu da su ƙwarai da gaske. Don haka yana da kyau mutanen unguwa su haɗa kai, su yi yarjejeniya tsakaninsu, kula da yaran unguwa. Duk yaron da ya wani abu ba daidai ba a kiro shi a yi mashi gargaɗi, a nuna masa hanya. Domin aka ƙyale shi idan ya lalace to zai tasiri ga ɗiyanmu, mu za mu cutu gaba ɗaya.
A nan kenan kuma kana nufin su dattizan anguwa za su iya haɗu su haɗa wani kwamiti wanda zai kula da dukkan abubuwan da suke gudana a cikin anguwan saboda kare tarbiyya da inganta ta.
Dattijan unguwa ƙwarai da gaske, ba wai sai dole su haɗu suna zagayawa ba.
Eh.
A misali kila an gani ina garkata sai wani yaro ya zo yana zage-zage, sai in kiro shi in hana shi, in ya ƙiya in ba shi kashi, in bi hanyoyin da ya kamata kamin kai gaba.
Na'am.
Kamar wannan nake nufi.
To malam, kafin mu ji wannan matsalan bari mu karɓi a wani kan layi malam.
Na abin da an matsala ta.
Assalamu alaikum. Malam Adam daga Saudiya.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh na'am, akramakallahu.
Muna marhabin da kai Malam Adam.
Ni ma Allah muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin.
Ya ƙoƙari ya jama'a.
To an gode Allah, alhamdulillah.
Ina alhamdulillah. Abinda nake so dan ce malam ya dan zan dan yi tsokaci akai akan tarbiyyar yara da ake magana. Za a ga su da yawa su yara kana ka ba da tarbiyyarka a gida, amma kuma sun haɗu da yaran makota, sai ga yaran makotan su kuma ba su samu tarbiyyar irin wanda suka samu a gidanka ba.
Na'am.
Idan ka fito sai ga abun ba daidai ba ne ba da irin na gidanka, abun da kake aiwatarwa a cikin gidanka. To abin da nake so malam ya dan yi jan hankali akai akan su, kai idan ka fito kai magana sai ga wani makocin naka baya so ka faɗi laifin ɗansa ko kuma ka tsawatar masa. To shi ne nake son ɗan malam ya ɗan yi jan hankali akai, saboda duk inda aka ce wannan haƙƙin makotaka ne, to kana da haƙƙi a gurinsa ba, shi ma yana da haƙƙi a gurinka.
Na'am. Na'am. To Malam Adam, mun gode.
Idan yayi ba daidai ba, kamar da zaka yi wa ɗanka faɗa, to haka zaka yi wa ɗansa faɗa. To amma wasu iyayen ba sa son haka, sai ga irin haka ana samun saɓani. To abin da nake son malam ya ja hankali a kai kenan.
Mun gode sosai, wannan bayanin da kai ya isa. Allah ya saka da alkhairi. A nan malam, kafin mu koma a can, kusan dai cikin abin da muke tattaunawa a kai, shi yana cewa wani lokaci idan ka taso kai ma ɗan maƙwabcinka magana, shi ne zai zo kuma yana faɗa da kai, me yasa za ka yi ma yaro na magana, me yasa za ka yi masa faɗa?
Cikin abu ne. Eh.
Wani jan hankali za ka yi ma iyaye a nan?
To a nan jan hankali da zai ma iyaye, wato mutuna wannan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, har zuwa ƙarshen hadisin. Duk wanda ya ga wani abu da ba daidai ba, to ya canza wani abu da hannunsa ne, idan abun da ke canzawa da hannu, ko kuma ya yi magana da harshensa, ko ya ƙi abin wannan da zuciyarsa, wannan shine mafi raunin imani, mataki ne na ƙarshe.
Na'am.
To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dukkanin musulmi a duk lokacin da ya ga wani abu ba daidai ba ya tsaya ya gyara.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kai makoci ka bi wannan umarni, dan uwanka ko makocinka ya wani abu ba daidai ba, ka tsaya ka yi mai nasiha ya gyara, ya je ya faɗa ubansa a gida cewa ai kaza kaza, sai ka taso da faɗa, ai taimakon ka aka yi, taimako ne aka yi maka. Kamata ya kai masa godiya, kamar yadda a da iyayenmu suke yi. Mutum ne kila ya dawo da kasuwa ya samu labari makocinsa ya zane kila ɗansa ya wani laifi, da ya dawo zai je ya masa godiya ne. To irin wannan al'amari domin ya aza ɗansa akan hanya, irin wannan tarbiyya ne muke buƙata a dawo da ita.
Saboda ya ɗora sa kan hanya.
Dole wannan shine shawarar da muke bayarwa mutane unguwa 'yan uwa.
Tai malam, lura da lokaci, kamar da kai bai a can kana cewa ya kamata a ce su 'yan anguwa sun haɗa kan saboda lura da abubuwan da suke gudana a anguwa. Har kana cewa inda matsala take.
To inda matsala take shine matsalar ne wannan ya fito da ita.
Na'am.
Kana ƙoƙari kana tarbiyya, amma yaronka sai ya fita ya wani abu ba daidai ba, maƙocinka ya masa hukunci, kai sai ka taso ka ƙalubalance shi. To nan ne ake samun matsala. A nan gobe ba zai jin a nan abin kiran da muke yi, kamata ya yi duk inda yaro zai zauna, a makaranta ne ko tafiya yake ga titi, titin nan ma waɗanda ke zaune a titi su ma suna da haƙƙi a kansa.
Kago ba zai ji wannan ɗin. Na'am.
Akwai wani gudunmawa da za su bayar wajen kula da tarbiyyarsa. Kasuwa ya je ne, waɗanda suke kasuwa a shago ne, a cikin rumfuna ne, duk suna da gudunmawar da za su bayar wajen tarbiyyar yara da kuma manya gaba ɗaya. A tashan mota ne ko a wuraren aiki, wuraren aiki na gwamnati ne ko wuraren aiki masu zaman kansu da sauransu. Duk waɗannan su ne bi'a. Kowane ɗaya daga cikinsu akwai gudunmuwar da zai bayar wajen tarbiyya.
Tai malam, wannan da ka zana, bari mu dawo akan makaranta saboda ita ma tana da muhimmanci sosai a tarbiyya.
Na.
Ana cewa ma kusan a can ma ake koyar tarbiyya, amma wani lokaci idan an je takan yi ɗaliban da yake tare da su su yi masa tasiri su ɓata masa tarbiyya. Wataƙila ma ya zamanto malamin da yake karantarwa shi ma ya zamanto ya yi masa tasiri ya ɓata masa tarbiyya ko kuma tarbiyyan shi ta ƙara gyaruwa.
A nan don haka ƙwarai da gaske makaranta Tana da tasiri ƙwarai da gaske. Imma ya kasance wani lokaci yana samun tasiri daga malami. Idan malamin bai da tarbiyya, dole shi yaro ya ɗauki tarbiyyar shi.
Na'am.
Yana zage-zage da wasu kalmomi ya saba fitar da wani, to yaro shi ma zai koya. Ana samun wannan, ko kuma ya samu daga yara 'yan uwansa. To saboda haka a nan shawarar da za a bayar, dole idan uba ya gano haka, dole ya ƙoƙari ya bincika a makaranta menene ke faruwa, ga wasu ɗabi'u da yaron sa ya bayyanar, a gano inda matsala take. In malami ne to a jawo hankalinsa, in kuma bai gyara ba ana iya raba shi da wannan makaranta. Domin haka aka shigo da wata ƙungiya gwamnati kamar a Najeriya, SBMC, kowace makaranta umarce ta sanya wannan kwamiti masu sa ido akan yadda ake tafiyar da karatu.
Akan abun da yake. Mm.
To kaga idan sun ga ɗabi'un malami bai gamsar da su ba, suna cewa ba su son wannan malami, a canza masu.
Na'am.
Kenan su zama masu sa ido akan ma abin da ake koyarwa.
Mm.
To haka ake buƙata a unguwa.
To malam, har yanzu dai ita idan muka dawo akan ita ƙasa gaba ɗaya, tsarin gwamnati da sauransu, su ma suna da tasiri wajen kyautata muhallin tarbiyya?
Kwarai da gaske, ita ce uwa Obama.
Mm. Mhm.
Ita gwamnati tun da farko wajen tsare-tsare,
Mm. Mm.
idan aka tsara unguwa, ma'aikatan kula da filaye kamata ya yi tsarin a fitar da filin makaranta, filin masallaci, makabarta, kasuwa, wurin wasan yara.
Mm.
Wa'annan abubuwa ya kamata a ce kowace unguwa akwai su. Amma na ga tsarin garin nan na Sudan, gaskiya ban sha'awa.
Sudan. Mm.
Duk unguwan da na zai ga makeken fili an ware domin wasa. Hikima a nan da kuma fa'idan wannan, yaran ku suna nan cikin unguwanku, ba su zuwa ko'ina, nan kusa da ku za su rinka wasansu, wasanninsu duk suna kusa da ku, idanunku na kansu.
Ba su zo ko ina.
Abin da suke ba daidai ba za ku tsawace su. Amma in sun yi nesa da ku, to nan fa za a samu matsala. Idan suna kusa da ku, za ku iya ku yi control ɗinsu, ku kula da su da sauransu.
Na'am.
To saboda haka gwamnati dole a cikin tsare-tsarenta dole ta samar da wannan, ta aiwatar da wannan. Su kuma mutane unguwa su taimaka ma kansu. Wani lokaci gwamnati tana ware filayen, amma sai masu kuɗi su zo su shirya da ma'aikatan filaye, sai a sai suwa masu da filin da aka ware domin waɗannan abubuwa.
Mm. Za a yi. Mm. Sai yara su rasa abubuwan da za su.
Sai yara su rasa filin wasa, a rasa filin makaranta, a rasa filin masallaci ne.
Mm. Na'am.
To wannan mutane ke cutar da kansu. A nan akwai wani hadisi da nake so mun kawo wanda zai bayyana mana.
To malam, ina mu faɗe shi a gurguje sai mu duba shawarwarin da ya kamata a ba iyaye a ƙarshe cikin minti 2.
To a gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya nuna mana wato hanyoyin da za a bi domin a gyara al'umma.
Mm.
Bai yiwuwa baka iya ka kulle yaronka a gida ka ce bai fitowa, bai zai cuɗanya da mutane baka, bai yiwuwa, dole ya fito.
Gaskiya. Bai.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da ya gargaɗi ga sahabbai cewa ka ku da zama bisa hanyoyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce ai wuraren zaman mu ne, muna hira muna. To idan kun ki dole sai kun zauna, to ku ba hanya haƙƙinta.
Mm.
Sai suka tambayi an me haƙoƙin hanya, sai ce runtsar da idanunku na farko kenan. Na biyu, ku kame kanku daga cutar da mutane.
Mm.
Na uku, umarni da kyakkyawan aiki. Hani da na huɗu, hani da mummunan aiki. A wata riwaya kuma raddu salam, mai da sallama idan an muku sallama. Idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah,
Sai yarhamukallah.
sannan ku ce mishi yarhamukallah. Matafiyi a shiryar da shi. Mutum ya zo tambaya a bashi amsa.
Mm.
Wannan suna ga cikin hanyoyi kenan. Idan yaro ya fito ko mutum yana cikin tafiya sai wani abu ba daidai ba, sai a mashi nasiha kamar yadda Annabi ya faɗa.
To malam, ina ganin a ƙarshe wane kira za ka yi cikin rabin minti saboda lokaci na ya ƙare a gurguje.
To kiran da zan yi
Mm.
Kiran da zan yi a nan shine ina kira ga iyaye, musamman mutane unguwa, su haɗa kansu, su samar da wani alkawari ko yarjejeniya tsakaninsu na kula da 'ya'yansu gaba ɗaya, horonsu da kyakkyawan aiki, haninsu daga mummunan aiki.
Na'am.
Sa'an nan kuma babu laifi a samar da kwamiti na musamman ko ƙungiya wanda za ta rinka haɗa taimako domin a taimaka ma gajiyayyu ko marayu na wannan unguwa domin kula da su, domin idan aka bar su haka babu tarbiyya, za su zama matsala ga unguwa.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na ƙarshe, kira ga ita gwamnati ta Yi ƙoƙari ta samar da muhalli, tunda muna magana ne akan muhalli, ta samar da filaye wadatacce, fili wadatacce wajen wasan yara, wajen kasuwa da sauran wasu abubuwa da za a yi a kowace unguwa aka tsara.
Mm. Eh, akan muhalli ingantacce. Mm. To malam, muna godiya sosai da wannan bayanai.
To,
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka faɗa.
amin summa amin.
Kurakuran mu kuma muna roƙon Allah ya yafe muna.
To shikenan sai mu yi ban kwana da
Daga nan muke cewa aha, ina cewa zan sake riƙe ka.
zai maku na baki insha Allah.
To muna, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da ku gida a iske kuma iyali lafiya.
Amin amin.
To a masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci yayi muna halinsa.
Amin summa.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. Sannan kuma ba za mu fita sai mun yi ma ɗan uwanmu Malam Manir Sani Fura Girki, abokin aikinmu wanda aka ɗaura masa aure a ran Asabar inda ta gabata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya kuma ya ba su zuriya ta gari. Kuma muna ƙara tunatar da ku cewa shirin Fatawa zai zo muku ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama, inda za ku kasance tare da Dr. Tajuddin Muhammad Bello a cikin shirin Fatawa. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.